Wancanan ayoyi ayoyi ne na Alƙur'ani.
والذي أنزل إليك من ربك الحق.
Abinda aka saukan maka daga Ubangijinka na Alƙur'anin nan gaskiya ce wadda babu kokonto cikinta.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai dai yawancin mutane ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Allah ne sarkin da ya ɗaukaka sammai ba da wasu al'amudai da kuke iya ganin su a fili ba.
ثم استوى على العرش.
Sannan ya daidaito daidaito da ta kamace shi a cikin akan al'arshinsa.
وسخر الشمس والقمر.
Shi ne sarkin da ya hore rana da wata.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowannensu yana gudana zuwa ajali abin ambato, shi ne ranar alƙiyama.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Shi ne sarkin da yake rarrabe hukunci, yake sarrabe hukunci, sannan kuma yake bayyana ayoyi masu nuna ƙudurarsa da ikonsa don ku sakankance da kuma da shi Ubangijin ku a ranar alƙiyama.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا.
Shi ne sarkin da ya shimfiɗe ƙasa, ya sanya mata duwatsu da ƙoramai a cikinta.
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين.
Daga dukkan ‘ya'yan itaciya ya sanya nau'i biyu biyu daga cikinsu.
يغشي الليل النهار.
Yana lulluɓe wa dare rana.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abin ambato akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani a cikinsu.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان.
A cikin ƙasa ya sanya gurare waɗanda suke wato akwai ɓangarori na ‘ya'yan itaciya, ɓangarori na ƙasa wanda ƙasar nan tana fitar da ruwan da yake mai daɗi da wanda yake mai zartsi. Sannan kuma ba ku gonakai masarraka da ‘ya'yan itaciya. Akwai dabinai a ciki, akwai kuma bishiyar dabino wadda ɗan ya tashi fitowa zai fito da tagwai a ciki da wanda kuma bai tagwai ba, wanda zama tagwaye da wanda zai fito dishi guda ɗaya kawai.
تسقى بماء واحد.
Ana shayar da duka waɗannan abin da ke cikin waɗannan gonakai da inabai da ruwa guda ɗaya.
ونفضل بعضها على بعض في الأكل.
Amma tare da haka sai mu fifita waɗansu su akan waɗansu su a cikin ɗanɗano. Ruwa ɗaya ne ke shayar da su, amma ɗanɗanonsu wani ya fi wani daɗi, wani ya fi wani zaƙi. To idan da ɗabi'a ce take yin abu, abin da ke shayarwa da ruwa ɗaya, to ya kamata a ce su ba da ɗanɗano iri ɗaya. Amma ruwa ne ɗaya ke shayar da su, amma kuma za a ga launinsu ya cancanja, sannan kuma ɗanɗanonsu ya bambanta. To waye ya kawo wannan bambancin ɗanɗanon da wannan bambancin launin? Shine Allah subhanahu wataala. Dan babu wani aiki da ke yin kansa.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wallahi a waɗannan ababen ambato akwai ayoyi ga mutane masu hankaltar su.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Idan kana mamaki ya sallallahu alaihi wasallama, to abin kana mamaki masu musu alƙiyama, to abin da ya fi cancantar ma ya baka mamaki shine waɗanda suke cewa yanzu za a sake tashi su a cikin sabuwar halitta bayan sun mutu.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار.
Waɗannan su ne suka kafirce, waɗannan su ne waɗanda ake sanya kukumai a cikin wuyakinsu, sannan waɗannan su ne ‘yan wuta.
هم فيها خالدون.
Su masu tabbata ne cikinta, ba za su fita ba har abada.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Suna ta garaje ya sallallahu alaihi wasallama neman cewa ka sa a saukan musu da azaba ta Ubangiji. To kuma gashi ai irin wato ukubobi sun gabata ga waɗanda suke ƙaryata annabawa kafin su.
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم.
Wallahi Ubangijinka mai gafara ne ga mutane tare da zaluncin da suke wa kawo kansu da saba masa.
وإن ربك لشديد العقاب.
Wallahi Ubangijinka mai tsananin hukuma ne ga wanda ya dace da ita.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر.
Kafirai suna cewa me yasa ba a saukan masa da aya daga ubangijinsa ba, irin abin da aka baiwa su Annabi Musa na sarrafa sanda da hannu, da abin da aka ba su Annabi Salihu na sarrafa taguwa. Allah ya ce to kai dai mai gargaɗi ne kawai, ba kai ne mai kawo musu abin da suke cewa a kawo na daga wato ma'ajizu masu keta al'ada ba.
ولكل قوم هاد.
Ko waɗannan mutane mun sanya musu annabi mai kiransu zuwa ba da gaskiya da Allah.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Ubangiji ne yake sane da dukkanin abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikin cikinta, shin namiji ne ko kuma mace, ɗaya ne ko biyu, ko shi ne masani da abin da mahaifa take tauyewa na daga abin da yake cikin cikinta ya ɗa, da abin da take ƙara wani kwanaki a cikinsa.
وكل شيء عنده بمقدار.
Kowane abu nan ga Ubangiji ya tabbata da tsarin da Allah ya masa, ba kuma zai kauce wannan tsarin Allah ba.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah shi ne masani da abin da yake a ɓoye da abin da yake a sarari, shi ne mai girma, shi ne mai rinjaye kan halittunsa.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به.
Daidai ne a cikinku a wajen ilimin Allah ga wanda ya asirce maganarsa da wanda yake bayyanawa da ita.
ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Daidai ne a cikin ku wanda yake buya da halittar nan tasa a cikin dare da wanda yake tafiya a cikin abin da yake na wato kogo. Duk inda ka shiga Allah yana kallon ka.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Mai tafiya cikin kogo cikin dare, haka nan dukkanin mutane Allah ya ba su mu'aqibatu, masu bibiya na mala'iku wanda suke gabansu da bayansu, suna kiyaye su daga lamarin Ubangiji. Wato mala'iku ne Allah subhanahu wataala yake baiwa dukkanin wani mai rai wanda yake raye, sawa'an mai imani da Allah ne ko ma bai imani da Allah din ba. Akwai mala'ikun da aka bashi don shi masa kariya daga sharrin irin abubuwan da baya gani miyagu, irin miyagun aljannu da miyagun wato ƙwari waɗanda shi bai sani ba, amma su suke kaɗe masa su idan su tasan masa. Ba za su daina mutum aiki ba sai ran da aka ce mutum ya mutu. To shine idan ya mutu to kuma aikinsu ya ƙare. Za a ga idan mamaci wanda ya mutu cikin dare, in ana so a ajiye shi zuwa safiya, za a kawo abubuwa, sai an kawo masu gadi a tattoshe hanci da idan dana da abubuwa, saboda akwai yiwuwar ko kiyashi ko tururuwa ko wani abu zai iya zuwa ya shiga jikin mutum tunda ba shi dare. To mala'ikun da suke wannan aikin, idan an ce mutum ya mutu kuma sun gama wannan aikin nasu, saboda haka duk abin da yake so ya shige shi a wannan lokacin zai iya zuwa ya same shi. To saboda haka wato ake sawa gadi na wanda ake cewa ya kwana kafin a kai shi da safe. Idan kuma mutum bacci yake yi, zai wahala a ga wani ƙwaro ko wani abin da yake mai cutarwa ya zo, ko maciji ko kunama ta sari mutum yana bacci, da wahala, saboda wannan aikin da mala'ikun da aka sa suke yi mutum.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wallahi Allah baya musanya wa mutane abin da yake musu na daga ni'imomi har sai sun musanya abin da suke yi tsakaninsa da su na daga biyayya, ya zama kuma su kuma suna sabansa. To shi ma kuma sai ya canja musu daga irin abin da ya saba musu na alkhairi da karamci, dan abin da ake cewa ta kayanka, ba dan sauke maraba ba, dan su gane kuskuren su su gyara a koma zuwa gare shi.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Idan Ubangiji ya nufi abin da yake mummuna ga wasu mutane kamar azaba ko waninta, babu wanda yake da ikon juyar da ita gabaransu.
وما لهم من دونه من وال.
Ba su da wanda yake majibanci ba Ubangiji ba.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Shi ne Allah da yake nuna muku walƙiya don tsoro ga wanda yake matafi. Idan mutum yana cikin daji ko yana kan kwalta shi kaɗai a cikin dajin da ba kowa, in ya ga tsawa ta buga ɗin nan fal, to akwai tsoro tare da shi. Domin me? Domin ta iya faɗuwa inda yake, in a cikin daji ne inda ba kowa. Idan kuma a cikin gari ne aka ga walƙiya ta ɓalla, to akwai yiwuwar wannan hadarin Akwai ruwa a cikinsa, akwai kwaɗayin samun ruwa a ciki. Saboda haka tsoro ce ita tsawa, tsoro ce ga wanda yake a daji shi kaɗai. Sannan kwaɗayin rahamar Allah ce wanda yake a cikin gari, a cikin jama'a, domin a irin karamcin Allah da alkhairinsa bai saba jeho tsawa ta faɗo cikin mutane ba lafiya ƙalau in ba da wani dalili ba. Amma idan a daji ne, to ya saba jefa ta a cikin daji. In mutum yana dajin nan shi kaɗai, tana iya samun sa ko da babu wani abu. Shi ne wanda yake farar da gizagizai masu nauyi wanda suke ɗauke da wato miliyoyi na tan na ruwa.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Shi ne Allah da mala'ika ra'adu yake tasbihi yana mai haɗawa da godiyarsa. Sannan mala'iku su ma suke tasbihi don tsoronsa da kuma ganin girmansa. Subhanallazi yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi.
ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Shi ne Allah da yake aiko da tsawa, wuta ce take sauka cikin hadari, wanda kuma abin mamakin Allah, wuta ce amma tare da kankara. Allah yake jehota sai ya samu wanda ya ga dama da ita da izininsa. An ce wannan aya ta sauka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani ikirawo wani kafiri zuwa Allah, kada ta Ubangiji. To da ya gaya masa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi konin gaya maka cewa ka ba da gaskiya da Allah. Sai ya ce wane ne Allah da ake kiransa zuwa ba da gaskiya da shi? Allah na zinare ne ko na azurfa ne ko na tagulla ne? To yana yin wannan kawai sai wata Allah ya kowane tsawa ta zo ta tafi da rabin kansa a lokaci ɗaya. Suna jayayya da Allah, gashi Allah subhanahu wataala shine mai tsananin ƙarfi, mai tsananin damƙa.
له دعوة الحق.
Kiran gaskiya ya tabbatar Allah shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه.
Waɗanda suke kiran wani Allah suna bauta masa kamar gumaka, to gumakan nan ba za su iya amsa musu da komai ba. Face dai misalin su bai kasance ba sai kamar wanda zai shimfiɗe tafukansa yana kiran ruwan da yake cikin rijiya ko yana cikin wani fangali, ce yana so ruwan ya taso ya zo inda yake. Ruwan nan ba zai zo inda yake ba in dai ba ta babin karama ba.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Bautar da kafirai suke wa gumaka ba ta kasance ba sai a cikin tozarta.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو ولا
Dukkanin waɗanda suke sammai da ƙasai suna biyayya ga Ubangiji a bisa san zuciyarsu kamar misalin muminai, da wanda suke biyayya gare shi a bisa tilashinsu kamar misalin munafukai waɗanda suke tsoron kaifin makami. Kuma haka ma inuwoyinsu suna gaisuwa ga Allah a cikin safiya da yammaci.
قل من رب السماوات والأرض؟
Ce ne musu ya annabi sallallahu alaihi wasallama, waye mahalicin samai da ƙasai?
قل الله.
Ce ne Allah ne mahalicin su.
قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
To shi ne me yasa kuke rikon ababen bauta ba Allah ba, waɗanda ba sa mallakar abin amfani ba kuma sa mallakar ije cuta ga buransu?
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Tambaye su, shin makaho da mai gani za su yi daidai? Kafiri kenan da mumini ba za su yi daidai ba. Ko kuma dufai za su yi daidai da haskake-haskaken imani? Ba za su yi daidai ba, kafirci kenan da imani.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Ko ku sun sanya wa Allah waɗansu abokan tarayya ne wanda waɗannan abokan tarayya suka yi wata halitta irin halittar Ubangiji, saboda haka sai abin ya rikita gare su, so kasa gane wanne ne halittar Allah ɗin, wanne ne kuma halittar wanda yake wani Allah ɗin.
قل الله خالق كل شيء.
Ce ne musu Allah ne mahalicin komai.
وهو الواحد القهار.
Shi ne maɗayancin sarki mai rinjaye.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai ruwan nan ya kwarara a cikin zazeku da gwargwadon irin girman zazeku ɗin. Sannan kuma sai wannan ruwan da yake gudana sai ya ɗauki kumfa wadda take bambaro akan ruwa.
ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Haka ma shi ne sarkin da ya halicci kumfa daga abin da kuke kunnawa a cikin wuta, kuna wanke ƙwayuka da shi kamar zinariya ko azurfa ko tagulla. Shi ma za ka ga sanda ake wanke zinariyan nan da azurfan nan da tagullan nan, za ka ga kumfa tana bambaro a saman azurfa ko zinariya a sanda ake wanke ta, irin yadda ruwa wato kumfa take bambaro sanda ruwa yake gudana akan hanya magudanarsa.
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Irin haka ne Allah ke sanya misalin ƙarya da gaskiya.
فأما الزبد فيذهب جفاء.
To amma abin da yake na kumfan nan za ka ga ya tafi a banza. Shi ne misalin kumfa wadda ke bambaro take hawowa saman ruwa sanda ruwa yake gudu. In mutum ya yi haƙuri kaɗan zai ga cewa nan kumfar ta bi iska ta ɓata, amma ruwan kuma ya tabbata. To haka kuma wato ita ma kumfar da take hawowa sama sanda ake wanke zinari ko azurfa, za a ga in aka ɗan jira kaɗan kumfar ta ɓalɓalce ta fita ta tafi, sannan za a ga zinariyar ko azurfar ta tabbata. To haka Allah yake sanya misali, wato abin da yake ƙyalƙyal ake cewa ƙyalƙyal banza sannan ya tafi, to ƙarya kenan. Abin da kuma zai tabbata bayan kumfan nan ta tafi, kamar wannan zinariyar ko azurfar da ake wankewa ko ruwan, to shine gaskiya. To haka ƙarya take, ga gaskiya take. Duk inda ƙarya take to fure take ba ta yaya, ba ta lokaci. Amma gaskiya komai wuya komai daɗi komai kusa komai nesa ita ko tana nan.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Amma abin da yake amfanar da mutane kamar wannan ruwa da wannan ƙwayuka da aka wanke, za ga sun tabbata a doron ƙasa a ci gaba da amfani da su.
كذلك يضرب الله الأمثال.
Haka nan Allah yake sanya misalce misalce gare ku.
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Aljanna ta tabbata ga waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu da yin biyayya a gare shi.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب.
Su kuwa waɗanda ba su amsa kiran Ubangiji ba su ne kafirai, da dai za a ce abin da ke doron ƙasa baki ɗayansa nasu ne da kuma ninkinsa tare da wannan, to da sun miƙa su miƙa su fansa, wato su miƙa wannan a karɓa su fanshi kansu daga azabar Allah, daga wannan mummunan azaba ta wannan rana.
ومأويهم جهنم.
Jahannama ce makomar su.
وبئس المهاد.
Tur da shimfiɗa wutar jahannama. Na.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
Yanzu wanda yake sane da cewa abin nan da aka saukan maka na Alkur'ani gaskiya ce, sannan ya ba da gaskiya da ita, shine wato Abu Jahalin da irinsa irinsa. Kuma wato wanda ya ba da gaskiya da Allah ya zama misali kamar makahon da bai san gaskiya ba, bai ba da gaskiya da ita ba, za su abuta hankula.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Su ne masu cikawa da alkawarin nan na Ubangiji, ba sa warware alkawari na imani da Allah da abin da Allah ya wajabta musu da alkawarin da ke tsakaninsu da mutane ‘yan uwansu.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya umarni.
وعلانية.
Su ne waɗannan da suke juriya kan biyayyar Allah, sannan kuma suke neman sakamakon Ubangiji, sannan wato suke juriya don neman sakamakon Ubangiji, sannan kuma suke tsaye da sallah, suke ci a cikin ɗa'ar Ubangiji daga abin da Allah ya rubuta musu, suke ciyarwa a asirce ko suke ciyarwa a bayyane a wani lokaci.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدير.
Sannan suke ije kyakkyawa da mummuna idan aka yi musu, to waɗannan kyakkyawan sakamako a ranar lahira ya tabbata gare su.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Aljannar zama ce ta tabbata gare su wadda za su shige ta da su da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah daga iyayensu da matansu da zuriyoyin nan nasu.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mala'iku suna shiga a gare su da kowace ƙofa, suna maraba a gare su, suna taya su murna da samun wannan kyakkyawan alkhairi.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير.
Suna ce musu, gaisuwa ta Allah ta tabbata gare ku, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda juriyarku a cikin duniya, madalla da wannan kyakkyawan sakamako naku.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدير.
Waɗanda suke warware alƙawarin nan na Ubangiji bayan ƙulla shi, sannan suke yanke abin da Allah ya umarni da shi na sadar da shi, suke ɓanna a bayan ƙasa da kafirci da saɓawa Allah, waɗannan tsinuwar Allah ta tabbata a gare su, sannan mummunan makoma ta tabbata a gare su.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ne mai shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama daga bayansa, shi ne mai takura arziki ga wanda ya so daga bayansa don jarrabawa ga kowannensu.
وفرحوا بالحياة الدنيا.
Suna farin ciki, farin cikin girman kai da rayuwar duniya.
وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Ita ku rayuwar duniya dangane da lahira ba ta kasance ba sai amfani ɗan ƙanƙani na lokaci ƙanƙani.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Kafirai suna cewa me yasa ba a sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata aya ba daga ubangijinsa?
قل إن الله يضل من يشاء.
Ce ne musu wallahi Allah yana batar da wanda ya ga dama daga bayinsa.
ويهدي إليه من أناب.
Ina shirya da wanda ya ga dama zuwa gare shi.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, zukatansu suke nutsuwa da ambaton Ubangiji.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, farin ciki ya tabbata gare su da kyakkyawan makoma, ita ce aljanna. Allah samu daga cikin su.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Irin yadda muka aiko annabawa kafin kai ya sallallahu alaihi wasallama, haka muka aiko ka a cikin al'umma wadda suke wato masu al'ummai sun wuce kafin gabaninta, kuma muka yi wahayi zuwa gare ka da alƙur'ani, amma kuma mutanenka suna kafircewa da Allah ar-Rahmanu.
قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Ce ne musu Allah shine abin bautawa ta, shine Allah da babu abota da gaskiya sai shi kadai, a gare shi na dogara, makoma ta ta tabbata zuwa gare shi.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى.
Lokacin da wato suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama wai in gaskiya ne shi annabi ne na Allah, to ya shafe musu duwatsun da suke cikin Makka gaba ɗaya, sannan kuma wato ya mai musu da Makka ta zama gari wanda yake mai ƙoramai da za a dinga yawo ana noman rani a ciki, kuma su dinga dashe suna yin wato abin da suke buƙata na daga ni'imomi na dashe-dashe na bishiya da kuma 'ya'yan itaciya da sauransu. Sannan kuma ya tashi iyayensu matattu su tashi su ce lallai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne na Ubangiji. To sai ya musu haka tukunna sannan za su ba da gaskiya. Sai Allah yake cewa ai wannan ba shi ne zai sa su ba da gaskiya da Ubangijin ba. Yace wallahi da za a ce a tafiyar da duwatsun Maka gaba ɗaya gaban su kamar da suke faɗa, ko kuma a yanko musu ne yake na ƙasa a mai musu da shi kamar aljannar duniya, ce ta noman rani, ce ta yin abin da duk suke buƙata na daga ado da wannan ruwan, ko kuma Alkur'ani ya dinga zance da matattu, ya ce a yi magana da matacce ya tashi ya rayu, to ba za su ba da gaskiya da Allah ba, ko da an sai an ba da gaskiya ba.
بل لله الأمر جميعا.
Bar dai lamari baki ɗayansu na Allah ne, sai Ubangiji ya ga dama sannan za a ba da gaskiya da shi. Idan Allah ya so mutum ya ba da gaskiya ko da bai ga aya ko guda ɗaya ba sai ya ba da gaskiya da Allah. Wanda ba rubuta masa wannan ba kuma duk abin da za a nuna masa ba zai sa ya ba da gaskiyar ba.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Shin waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, shin waɗannan da suka ba da gaskiya da Allah, kowa sai ya ba da gaskiya da shi.
ولا وعد الله.
Waɗanda suka kafirce ba za su gushe ba saboda abin da hannunsu ya aikata na kafirci, bala'i zai dinga sauka a kansu.
Ko kuma ka sauka a kusa da gidansu Makka, har dai alƙawarin Allah ya zo na taimako a gare ka.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Wallahi Allah ba ya saba alƙawarinsa.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم.
Wallahi an dinga izgili ga manzannin da suka zo kafin kai ya sallallahu alaihi wasallam. Allah ce sai na jinkirta ga waɗanda suke kafircin nan ne kamar bana ganin su. A ƙarshe kuma Allah ya ce na kama su da hukuma.
فكيف كان عقاب؟
Sai ku duba ku gani ya hukuma ta kasance a sanda na kama su, ai ba zai da daɗi ba.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت.
Yanzu wanda ya kasance shine mai bincike akan kowace rai da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri, yana kallon abin da kowa yayi, shine Allah subhanahu wataala, ya zama kamar gunki wanda bai san me ake a kansa ba, bai san me ake a gabansa ba, shi kansa bai san ma ina ya dosa ba, ba za su zama daidai ba.
وجعلوا لله شركاء.
Sun sanya wa Allah abokan tarayya.
قل سموهم.
Allah ya ce duk ambace su muji su wane ne abokan tarayya tasa.
أم تنبئ بأنه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول.
Ko dai ku ne kuke labarta wa Allah wani abu wanda bai san shi ba a doron ƙasa? Ashe dama Allah yana da wani abokin tarayya na gumaka wanda Allah bai san shi ba, sai ku ne za ku yi Allah labarin wani abu ku gaya masa shi?
بل زين للذين كفروا مكرهم.
Bar dai an ƙawata wa kafirai kafircin su.
وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Suka dinga tare mutane gaban tafarkin Ubangiji. Duk wanda Allah ya ɓadda shi ba ka samu mai shirewa gare shi.
لهم عذاب في الحياة الدنيا.
Azaba ta tabbata gare su a cikin rayuwar duniya.
ولعذاب الآخرة أشق.
Kuma wallahi azabun lahira ita ce mafi tsanani daga abin da ke samun su a duniya na kisa da riba cewa.
وما لهم من الله من واق.
Ba su da wani mai kiyayewa daga azabar Allah.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Misalin aljannan nan da aka yi wa ma'abuta tsoron Allah alƙawarinta.
تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها.
Ƙoramai suna kwarara ƙarƙashinta, sannan kuma wato abin da yake na inuwata da umamme ne baya matsawa. Irin yadda idan rana ta fito za a ga rana, in ka zo kusa da abin da zai ibada inuwa za a ga inuwa, da an daɗe kuma za a ga inuwan nan ta kau. Inuwan nan ta aljanna ita kuma ba ta kaucewa. Sannan 'ya'yan ta ce aljanna ba sa yankewa, ba irin na duniya ne za a ce mangwaro ko rumman sai lokaci kaza ba. Duk sanda ka zo dan itaciya yana nan, duk abin da kake buƙata gashi nan. Inuwa ba ta yankewa, 'ya'yan itaciya ba sa yankewa.
تلك عقبى الذين اتقوا.
Wancanan ka aljanna shine ƙarshen sakamakon waɗanda suka tsoraci Ubangiji.
وعقبى الكافرين النار.
Mummunan sakamakon kafirai kuma shine wuta.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Waɗanda muka ba su littafi suna farin ciki da abin da aka saukan maka ya annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda alƙur'anin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya dace da abin da ke hannunsu ne daga Attaura da Injila, dan sun ga cewa dama an ba su labarin alƙur'anin zai zo, kuma abin da ya zo da shi shine shi abin da nasu ya zo da shi.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Akwai daga cikin tsare ku waɗanda suke inkarin shashin abin da ke cikinsa.
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به.
Ce ne hakika dai ni an umarce ni bauta Allah kaɗan shirkanta komai da shi.
إليه أدعو.
Zuwa gare shi nake kira zuwa ba da gaskiya da shi.
وإليه مآب.
Makomata ta tabbata zuwa gare shi.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
Haka nan muka saukar da Alkur'ani halin kasancewarsa Alkur'ani balarabe don a fahimci ma'anoninsa.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Wallahi idan ka daka ta soye-soyen zukatansu ya sallallahu alaihi wasallam bayan abin da ya zo maka ne daga ilimi da kaɗai ta Allah, to ba kafa da mai kiyayewa ko ya taimake ka ya hana maka abin da Allah zai maka.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ya saukar da wannan dan yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya sanda suke masa gorin cewa yana da mata da yawa. To Allah sai ya ce ai mun aiko da annabawa manzanni kafin kai, mun sanya su ma'abuta mataye da yawa, mun sanya su ma'abuta zuriya da yawa, kuma kai ma kamar su ne.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Ba zai yiwu ga wani manzo ba ya zo da aya sai da izinin Ubangiji.
لكل أجل كتاب.
Kowane ajali ina da littafi, ina da mudda da Allah ya kaddara masa.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Allah yana shafe abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya so daga hukunce-hukuncensa.
وعنده أم الكتاب.
Amma tushen littafi wanda ba a musanya komai a ciki, abin da aka rubuta a rubuta kenan, wannan kuma saninsa ya tabbata ga Ubangiji.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ.
In mun ga dama sai mu nuna maka wani abu daga abin da muke musu alƙawari na azaba, sai ka gan shi a rayuwarka ya sallallahu alaihi wasallam. To in ka ga dai mun nuna maka, to shine wannan abu. In kuma mun ga dama sai mu karɓi ranka kafin mu yi musu azaba. To duk dai a cikin biyun nan, duk wanda muka yi, ko mun musu azaba ka ga mun musu, ko mun musu bayan mun karɓi ranka, to baka da komai, kawai sai isar da aikin Ubangiji.
وعلينا الحساب.
Mu kuma mu ne da yi musu hisabi in sun koma zuwa gare mu.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Shin me yasa ba sa duba su ga irin abin da muke wa ƙasa, muna daddatse ta daga gefenta, kullum muna buɗe maka ƙasashe? Yau a ce Annabi sallallahu alaihi ya ci ƙasa kaza da yaƙi, yau ya buɗe ƙasa kaza, gobe ya buɗe ƙasa kaza. Su dinga ganin cewa kullum nasara yake, kullum ci gaba yake, su kuma kullum baya suke. Me yasa ba su duba su ga wannan?
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Allah ne sarkin da yake hukuncin da ba wani mai bibiya akan hukuncin da Allah ya yi.
وهو السريع الحساب.
Shi ne mai garajen sakamako.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا.
Wallahi waɗanda ke gabansu ma sun dinga yi wa annabawansu makirci iri-iri, amma sakamakon makirci baki ɗayansa na Ubangiji ne.
يعلم ما تكسب كل نفس.
Allah yana sane da abin da kowace rai ke aikatawa.
وسيعلم الكافر لمن عقبى الدير.
Da sannu kafirai za su san wane ne wanda yake da kyakkyawan makoma. Mu ne mumini insha Allah.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Kafirai suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa wai shi ba annabin Allah ne abin aikowa ba.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
To ga ya musu, idan ko kun ce haka, ai Allah ya isa mai shaida tsakanin ni da ku kan gaskiyata.
ومن عنده علم الكتاب.
Kuma idan ku kun ce ni ba manzo ba ne mursali zuwa gare ku, to ai waɗannan ma suke da sanin ilimin littafi na mu'minan Yahuda da Nasarawa, su ma sun san annabci na, sun tabbatar da shi. Da haka idan ku kun musa, to ku je da musa, musa ku ba za ta haifar da komai ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام را.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Shi Alqur'ani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka dan ka fitar da mutane da shi daga dufan kafirci zuwa hasken imani.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Ka fitar da su da izinin Ubangijinsu zuwa tafarkin Allah mabuwayi abin godewa cikin aikinsa ga bayansa.
الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Shi ne sarkin da mulkin sammai da ƙasa ya tabbata a gare shi.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Kaico ta tabbata ga kafirai saboda azabar Allah matsananciya gare su.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا.
Su ne waɗanda suke tare mutane, suke fifita rayuwar duniya kan lahira, sannan suke tare mutane gabarin addinin Allah, suke neman hanya a karkace.
أولئك في ضلال بعيد.
Waɗannan sun tabbata a cikin bata mai nisa gabarin gaskiya.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Ba mu taɓa aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa don idan yi musu bayani su fahimci abin da aka aiko shi da shi zuwa gare su.
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sai Allah ya batar da wanda ya ga dama kuma ya shirya da wanda ya so daga cikin bayansa.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin tsarinsa ga halittarsa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu guda 9, muka ce da shi ka je ka fitar da mutanen ka banu Isra'ila daga dufan kafirci zuwa hasken imani.
وذكرهم بأيام الله.
In ka je ke musu wa'azi da ayyamul lahi, kwanakin Ubangiji subhanahu wataala masu ban mamaki, wanda Allah yake cewa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Kwana ɗaya nan ga Ubangijinka yana misalin daidai da shekara 1000 daga abin da kuke kirgawa. To ka je ka yi musu wa'azi da irin abin da ke cikin ayyamul lahi na mamakin Allah da kuma hikimar Ubangiji da suke cikinsa.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan juriya sannan mai yawan godiya ga Ubangijinsa.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Ka ambata lokacin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar nan da Allah ya yi ta gare ku lokacin da ya tsere da ku daga mutanen Fir'auna sanda suke ɗanɗana muku musiban nan na azaba. Suna kashe ‘ya'yayenku maza kuma suna barin mataye saboda faɗin wasu bokaye na cewa za a haifi wani ɗa wanda zai kasance masababbiya na tafiyar mulkin Fir'auna. To sai ya ce bara ya ɗauki mataki wanda zai tare wannan ƙaddarar da Allah ya shirya masa.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda akwai bala'i mai girma daga Ubangijinku a cikin wancananku.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Ka sanar da lokacin da Allah yake sanarwa cewa wallahi idan kuka gode wa ni'imomina da kaɗaita ni da yin biyayya gare ni, ni kuma zan ƙara muku da baku ni'ima kan ni'ima.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kuma wallahi idan ne muku abin da ne muku na ni'ima sannan kuka yi mun butulci ba ku gode mun ba, to ku sani wallahi azaba ta matsananciya ce a gare ku.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Allah subhanahu wataala yana tunatar da mu muhimmancin godiya a nan. Ina son dukkanin abin da ya maka na ni'ima to ka gode masa. Kada a rena ni'imar da Allah ya yi. Ko da shan ruwa ne ko ruwa ne mutum ya kurɓa ya ji sanyi ya ji daɗi, in ya gama ya ce alhamdulillah. Ni'ima ce wadda Allah ya masa. Ita kuma ni'ima ta Allah ba babba babu ƙarama. To saboda haka idan ana so Allah ya ɗaure ni'ima a gurin da ya saukar da ita, a dinga mata da gode masa. Babu abin da Allah baya so irin butulci. Ubangiji ya yi wa mutum ni'ima, ya yi wa mutum alkhairi, amma mutum ya rena. To idan ya rena ɗin nan, kamar da yake gaya mana a nan, to sakamakon da zai fara masa tun a duniya shine sai ya janye ta. Ya yi maka ka gode, ya ƙara maka. Ya yi maka ka rena masa, to sai ya janye ta. To a san da ya janye kuma a san da mutum zai gane cewa ashe wannan abin da ya rena ni'ima ce. Yawanci masu yi Allah butulci, wato ba sa sanin irin bala'in da suke ciki, sai butulcin ya kai su ga sun yi abin da Allah ya janye musu wannan ni'imar, to a sannan za su gane girmanta da zaƙinta. Kuma sannan ba za ta dawo ba. To saboda haka a kullum abin da masana suke gaya mana, ita godiya ga Allah subhanahu wataala wato kamar wani turke ne wanda idan Allah ya baka shi, to in kai yi maka ni'imar ka gode, to kamar ka daure take na wannan gurin, babu yadda za ta ji. Eh, Allah ka hore mana godiya gare ka.
آمين. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Annan Musa yake cewa ya ku mutane na, idan kun kafirce da Allah da dukkanin mawan da ke doron ƙasa baki ɗaya, in ya kafirce wa Allah gaba ɗaya,
فإن الله لغني حميد.
Wallahi Allah mai godiya ne kuma abin godewa ne cikin aikinsa ga bayansa. Ma'ana abin da annan Musa yake nufi a nan, idan da za a ce duk wanda ke cikin halittar Ubangiji na doron ƙasa ga baki ɗaya su haɗa kai ce sun kafirce wa Allah, ba za su ba da gaskiya da shi ba. Ubangiji yana da tilin halittar da inda za ka ɗauko wannan halittu na mutane da suke doron ƙasa ka kwatanta su da su, to ba su kasance ba a misalin da hankali kawai zai iya ɗan kamawa, sai kuma misalin wata ƙwaya guda ɗaya, misalin hamada rairayi, hamada ta rairayin da za ka tafi kilomita 1000 duk rairayi ne. To ɗauki ɗan wani ɗigo guda ɗaya tal daga wannan, to shi ne zai daidai da yawan waɗannan mutanen da suka kafirce Ubangiji. Wannan tilin hamada rairayi misali kamar wasu halittu ne na Allah suna nan burjik, wanda su kuma kullum gode masa suke, Kullum bauta masa, kullum biyayya suke masa. Saboda haka ɗan wannan ɗigon da ka ɗauko ka ware shi a gefe, to shine ku da dukkan wanda ke rai a cikin duniya. Yawan mala'iku kaɗai in ka ɗauke su da halittun Allah waɗanda suna nan bai ma gaya wa kowa cewa yana da su ba, suna nan, shi kaɗai ya san adadin abinsa a sararin sammai, haka a cikin sararin ƙasai. Samman nan da hankali ba zai iya kama faɗinsu da zurfinsu da yawansu ba, amma tare da haka an ce dukkanin sama ba wani gurbin da za ka sa tafin hannunka wanda babu wani mala'ikan da yake wa Allah sajada a gurin. Wasu sajada suke, wasu a matsayin ruku'u suke, wasu a tsaye suke, wasu a zaune ce, kowa ga da Allah yake bauta yake masa. Saboda haka abin ya wuce tunanin mai tunani. Eh, shi ne abin da Annabi Musa yake gaya mana nan. Duk abin da mutum zai yi na abin da zai yi na kaucewa Allah, to ya ta yi. Allah yana da wanda suke biyayya kawai suke, wanda hankalin kawai zai kama adadin su ba, suna nan. Saboda haka naku adadin ba wani abu ne ba in an kiyasta su da wannan.
بعدهم لا يعلمهم.
Akwai waɗanda suke yayi su bai ba kowa labarinsu ba, kuma sun wuce.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayanannu, amma sai aka mayar da hannayensu zuwa bakunansu, suka dinga cije hannayensu da tsananin fushi. Suka ce su sun kafirce da abin da aka aiko manzannin nasu zuwa gare su. Musu sun kasance suna cikin kokonto akan abin da annabawan nan nasu suke kiransu zuwa gare shi. Kokonton da yake kaiwa cikin tuhuma.
قالت رسلهم أفي الله شك؟
Manzanninsu suka ce da su, yanzu akwai kokonto a cikin samuwar Allah?
فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Allah ne mahalicin samai da ƙasai, ina kiran ku zuwa biyayya gare shi dan ya gafara gare ku daga dukkanin zunubanku, ya jinkirta muku ba da azaba ba zuwa lokacin mutuwarku.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Sai suka ce ai annabawan nasu ba su kasance ba sai mutane da su kamar su.
تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا.
Suka ce annabawan nasu suna so ne su kawar da su, su tare su gabarin abin da iyayensu suke bautawa na wannan Allah na gumaka.
فاتونا بسلطان مبين.
Suka ce suna son annabawan su kawo musu hujjoji bayanannu.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
To sai manzannin nasu suka ce musu lallai su ba su kasance ba sai mutane ne su kamar su.
ولكن الله يمن على من يشاء من يشاء من عباده.
Sai dai fa Sai dai fa Allah yana yin baiwa ga wanda ya so daga bayansa da annabci. Annabawa su mutane ne kamar kowa, amma Allah ya bambanta su da mutane da annabci. Wanda ko duk ya kai makamin da Allah zai ɗauki wato rigar annabci saka masa, to ka san ya fi kowa, ya bambanta da kowa.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Ba zai yi gare mu ba mu zo muku da hujja bayananniya sai da izinin Ubangiji.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lalle mu'minai su dogara ga Allah.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Me zai sa ba za mu dogara ga Ubangiji ba bayan gare shi muka dogara? Lalle za mu dinga juriya kan cutar da kuke yi a gare mu.
وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Lalle ga mu'minai masu dogaro su dogara ga Ubangiji.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Kafirai suka dinga cewa da manzanninsu lalle za su fitar da su daga cikin ƙasarsu ko kuma su zamo cikin abin da suke a kansa na bautar wani Allah.
فأوحي إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
To sai Ubangijinsu ya yi wahayi zuwa gare su da cewa lalle sai ya halakar da azzaluman da suka kafirce da Allah ba su ba da gaskiya da shi ba.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم.
Kuma lalle za mu zaunar da ku ƙasa bayan halakar da kafiran nan.
ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wannan gadon ƙasa ya tabbata ga waɗanda Suka ji tsoron tsewa gaban zatin Ubangiji, sannan suka ji tsoron narkon Ubangiji na azabarsa.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Annabawa manzanni suka dinga neman taimakon Ubangiji akan mutanen su kafirai. Kuma dama dukkanin jabberi mai girman kai ga bauta Allah, mai kangarewa ga barin gaskiya, wannan ya taɓi ya lalace.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Daga bayansa jahannama tana nan tana jiransa, ana shayar da shi daga ruwan sarkami na abin da yake narkewa ne daga ruwan namansa da ake konawa a cikin wuta.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه.
Zai dinga kwankwadar ruwan gyamban ciwonsa da yake fita, sannan ba zai kusa da ya haɗe shi ba saboda tsananin makakinsa da kuma warinsa.
وياتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Dukkanin sababba na mutuwa za su dinga zuwa masa da kowane guri, abin da zai sa a ce ya mutu zai zo masa, amma ba zai mutu ba, saboda mutuwar ma an riga an zo gaban ɗan wutar an yanka ta an ce babu ita, sai bala'in kawai.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Kuma daga bayansa ga azaba mai kauri, azabar wutar jahannama.
مثل الذين كفروا بربهم.
Misalin waɗanda suka kafirce da ubangijinsu.
أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Ayyukansu kyawawa Allah zai mai da su su kasance kamar toka wadda ta tabbata a cikin rana mai tsananin iska, wadda iska take tafiya take baje ta. Ba za su iya samun sakamakon komai na aikin da suka aikata kyakkyawa a duniya ba.
ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan ita ce bata mai nisa ga barin gaskiya.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟
Kai duba ka gani, lalle Allah ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
In ya ga dama sai ya shafe ku ya ku mutane, ya kawo wata halittar daban sabuwa ba ku ba. Allah mun tuba. Allah ka mana gafara, Allah ka mana afuwa.
وما ذلك على الله بعزيز.
Kuma yin haka ba wani abu ne mai wahala wurin Ubangiji ba.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Halittun Ubangiji suka fito suka yi reras gaban Ubangiji. Abu ne wanda za a yi shi, wato abu ne wanda zai kasance a cikin mustaqbal na abin da zai zo nan gaba. Amma saboda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa abin nan sai an yi shi, sai ce an ma riga an yi an gama. Wa barazu lillahi jami'an. Halittu suka fito suka yi ras gaban Ubangiji baki ɗayansu. To a wannan hali ne raunana waɗanda suke biyayya ga shugabanninsu a kafirci za su dinga cewa ai lallai su sun kasance masu biyayya ga shugabanninsu na kafirci. Saboda haka suna roƙon shugabannin nasu a kafirci su zo su tare musu wani abu na azabar Allah a wannan rana, tunda su suka bi akan bata.
قالوا لو هدينا الله لهديناكم.
To sai shugabannin nasu a cikin kafirci su dinga cewa ai su ma kan bata suke, inda Allah ya shirye su to da su ma sun shirye su.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا.
A ran nan ‘yan wuta za su dinga cewa daidai ne gare su, sun yi juriya kan azabar da Allah yake musu ko ku sun yi raki a kanta, duk ɗaya ne a gare su.
ما لنا من محيص.
A ran nan ba su da wata makarɗaɗa, wato wani gun da za su shiga su ɓuya su ɓoye wannan azabar da Allah yake musu.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Shedan zai zo ya dinga faɗa wa ‘yan wuta lokacin da Allah ya hukunci da cewa ‘yan aljanna su shiga aljanna, ‘yan wuta su shiga wuta. To suna cikin wutan nan sai ya dinga zuwa yana cewa da su, wallahi ubangijin ku yi muku alƙawarin gaskiya shine tashin alƙiyama, sai ya tabbatar muku da alƙawarin yadda gashi ya tashe ku. Zai ce shi kuma ya musu alƙawari na ƙarya sai ya saba musu alƙawarin nasa.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Amma zai dinga cewa da su ba shi da wata hujja, ba tilasta su yayi suka bi shi ba, kawai dai shi ya zo ya kira su ne zuwa bautarsa sai suka bi shi.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Saboda haka zai dinga cewa da su kar su zarge shi, shi shedan, sai dai su zargi kawo kansu, domin su ne ya kira su kuma suka yadda suka bi shi.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Zai ce da su cewa Shi ba zai iya ceton su yi musu maganin komai ba, sannan su ma ba za su yi cetonsa su yi musu maganin komai ba.
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Kuma a nan zai dinga cewa shi a yau ma ya butulce, ya kafirce wa bautar da suke masa tun kafin wannan ranar.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wallahi azalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
Aka shigar da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyawawa, aka shigar da su aljannati waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, wanda za su dinga dawoma cikinta, ba za su mutu ba har abada, da izinin ubangijinsu.
تحيتهم فيها سلام.
Gaiso su a tsakanin junansu da junansu ko tsakaninsu da mala'iku shine salamun salamun. Gaisuwar Allah da amincin Allah ya tabbata a gare ku.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Ka duba ka gani yadda Allah ya sanya misali da kyakkyawar kalma, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya sanya mata misali da wata kalma kyakkyawa, da wata bishiya kyakkyawa, ce bishiyar dabino, wadda asalinta yana tabbace a cikin ƙasa, shine jijiyarta da saiwarta, amma kuma reshenta kuma ya ɗaga sama, tana bayar da
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Wannan kyakkyawar bishiya ta dabino tana bayar da 'ya'yan itaciyarta a kowane lokaci da izinin Ubangijinta.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah yana sanya misalce-misalce ga mutane don su dinga wa'azantuwa. To shine misalin mu'minai kenan.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya saba mana misali da bishiyar dabino, wadda gata tana kafe a cikin ƙasa, kuma jijiyarta yana cikin ƙasa, amma kuma ga 'ya'yan itace ta kuma a sama, ana ɗasa, ana ci, ana amfanuwa da su. To kalmar la ilaha illallah kenan, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda ita gata nan ta tabbata a cikin mumini, amma kullum mumini na faɗarta, samarta tana fitowa, tana yin sama, tana yin sama, ana ta ajiye masa ladan abin da ya karanta da gare ta. To kuma ga misali na mummunar kalma wanda Allah zai saka mana ita, wadda ke kallon waccan kalma kyakkyawa, ta ce bishiyar dabino, ita ce me?
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
Kuma misalin kalmar kafirci shine misalin kamar bishiyar guna. Bishiyar guna ita ce wato shajara habisa. Ita wato bishiyar guna ita ce wadda ɗanta ma idan ana fafe shi, kafin mutum ya ɗauka ya sa a bakinsa, in yana fafe shi, in dai ta bushe, to zai dinga jin ɗacinta a ƙogwaransa, ba sai ya kai bakinsa ba. To aka tumbuke ta da ita da saiwata ta, aka jefar da ita a doron ƙasa, ba ta da wani abin da yake na tabbata. To misalin kalmar kafirci kenan. Ita ko wannan bishiya ta dabino, wato bishiya mai kyau, mai tsafta, za ta kafu a cikin ƙasa, za a daɗe ana cin amfaninta, ga ta a ƙasa, amma kuma ɗaya ta ce ta ana ta amfanuwa da shi. Ita ko wannan bishiya ta guna, mara daɗi, mara kyau, mara tushe, mara asali, an tumɓuke ta, an jefar da ita a ƙasa, ba wani abin da ya tabbata a cikinta a doron ƙasa. Sannan kuma ɗaci ne ita, muni ne da ita, ba ta kuma da tabbata a doron ƙasa.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Allah yana tabbatar da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da magana tabbatacciya, shine kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah, a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira.
ويذل الله الظالمين.
Allah yana batar da azzalumai, su ne kafirai.
ويفعل الله ما يشاء.
Allah yana aikata duk abin da ya ga dama.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير.
Ka duba zuwa waɗanda suka musanya kalmar nan ta kafirci, suka musanya kalmar nan, wato suka musanya ta, shine addinin musulunci, sannan suka zauna a gidan halaka.
جهنم يصلونها.
Jahannama ce da za su shige ta su ƙone a cikinta.
وبئس القرار.
Tar da matabbata gare su jahannama.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Suka sanya wa Allah abokan tarayya Dan sun dinga ɓatarwa ga wannan tafarkin Ubangiji.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Ce ne ku ji daɗi, muku ta tabbata ya zuwa wuta.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa bayina wanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ba da gaskiya da Allah, ku tsaye da sallah, sannan ku ciyar daga abin da muka arzuta muku a asirce, ku ciyar a bayyane, tun gabanin rana ba ta zo muku ba, wadda wani ranar ba a yin fansa wadda za ta yi amfani a cikinta, sannan babu wata wadadantaka da za ta yi amfani, ita ce ranar alkiyama.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allah ne Allahn da ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya sauka muku da ruwa, ya fitar muku da wato ‘ya'yan itaciya daga wannan ruwa da ya sauka a cikin ƙasa don arzutawa gare ku, sannan kuma ya hore muku wato ya hore falaki, wato jirage da suke gudana a kan doron ruwa ɗin, suna kaiwa suna kawowa da wannan Ubangiji.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Ya hore muku jiragen ruwa da suke kaiwa suke kawowa da wannan Ubangiji.
وسخر لكم الأنهار.
Ya hore muku ƙoramai da abin da ke cikinsu.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Ya hore muku rana da wata da suke gudana suna kaiwa suna kawowa, ba sa yankewa.
وسخر لكم الليل والنهار.
Sannan ya hore muku dare, ya hore muku rana, waccan rana ku nemi rayuwa a cikinta, dare kuma ku dinga samun hutu a cikinsa.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Yake ba ku daga dukkanin abin da kuke roƙarsa.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Yake ba ku daga dukkanin abin da kuke roƙonsa, shine duk abin da ka roƙi Allah, Ubangiji yana baka. In ka kaskantar da kai kuma ka gaskata a cikin wannan addu'a, in ka roƙa zai baka. Sai dai wataƙila zai baka ta hanyar da wataƙila kai baka san ma wannan abin da ka roƙa ɗin ne ba, sannan ya ɗauka ya baka shi. Ka roƙi wani abu daban, sai ya baka wani abu daban. Amma in dai ka roƙa, to insha Allah karamcinsa zai sa ya baka.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Wallahi mutum mai yawan zaluntar kansa ne da labta zunubi akan kansa, sannan mai yawan mutunce ubangijinsa ne.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari na Makka, ka sanya shi amintacce, sannan ka nisantar da ni wato da ‘ya'yana, kada ka yadda mai bautar gumaka.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Ya Ubangiji, wallahi gumakan nan su ne suka halakar da yawanci daga mutane.
فمن تبعني فإنه مني.
Duka wanda ya bi ni akan kaɗai ta Allah, to wannan yana daga cikin dangi na ma'abuta addini na.
ومن عصيني فإنك غفور رحيم.
Wanda kuma ya saba mun, ya zama ya kauce wa biyayya gare ka, ya Ubangiji, to hakika kai mai gafara ne mai rahama gare shi. An ce ya faɗi haka ne kafin Allah ya sanar shi cewa Allah baya gafarta yin shirka.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya Ubangiji na, wallahi na zauna da ni da wasu daga cikin zuriyata, shine wato Annabi Isma'ilu da mahaifiyarsa sai da tana Hajaru. Ka saukar da mu a gurin da yake babu hatsi a cikinsa, nan ga ɗakin ka mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ya Ubangijinmu, don wannan zuriya tawa waɗanda za su yi imani da kai don su ji daɗin biyayya gare ka, to Allah wato ka sanya wato zukata, ka karkato da zukatan waɗansu mutane su karkace zuwa wannan ɗaki, ka jawo zukatan halittarka zuwa wannan ɗaki. Allah subhanahu wata'ala, ka arzuta musu ‘ya'yan itaciya don su dinga godiya gare ka, su ji daɗin zama a cikin wannan ɗaki naka, su ji daɗin bauta gare ka.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Ya Ubangijinmu, lalle kai ne kake sane da abin da muke ɓoyewa da abin da muke bayyanawa cikin zukatanmu.
وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Babu wani abin da yake ɓuya gaban ilimin Allah a cikin sammai da ƙasai kuma ƙanƙantarsa.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Godiya ta tabbata ga Allah Sarkin da ya kyauta gare ni tare da girman shekaruna, ya bani annabi Isma'ilu da kuma annabi Ishaku.
إن ربي لسميع الدعاء.
Wallahi Ubangiji na mai yawan sauraron addu'a ne.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Ya Ubangiji na, ka sanya ni mai yawan tsaye da sallah, sannan ka sanya daga cikin zuriyata waɗanda za su dinga tsaye da sallah da haƙoƙinta.
ربنا وتقبل دعاء.
Ya Ubangiji na, ka karɓi wannan addu'a tawa.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Ya Ubangiji na, ka yi gafara gare ni, ka yi gafara ga mahaifana, kuma ya faɗa haka kafin ta bayyana gare shi cewa su ba masu ba da gaskiya da Ubangiji ne ba. Allah ka yi gafara ga dukkanin muminai a ran da hisabi ke tsayawa ranar alƙiyama kenan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Ita addu'a kullum Allah yana amsa wa bayansa, musamman waɗannan lokacai masu haske da muke cikinsu na ibadar Ramadan. An samu cewa wato mutum uku Allah baya juyar da addu'a su. Addu'a ta wanda yake yin ta wanda akwai azumi a bakinsa. Dama ce muka samu mai tsada sanda muke azumin Ramadanun nan. In kuma Ramadan ya wuce, to sanda kake azumin nafila, azumin tadawu'i, to in dai da wannan ibada azumi a bakin ka, in kai addu'a Allah baya mai da ita. Saboda haka mu tsananta mu ta yin addu'a muna ci na baka yana zuba a waɗannan lokacin da muke cikin su. Sannan addu'a ta biyu, addu'a shugaban da yake mai adalci. Shugaba mai adalci, duk sanda ya addu'a Allah yana amsa masa, in dai Allah ya hore masa adalci. Na uku kuma mutumin da aka zalunce shi. Duk mutumin da aka zalunce shi, to Allah baya jefar da addu'arsa. Har kirari Allah yake wa addu'ar mazlumi. Yana cewa la'ansuran nake walau ba da hinin. Zan taimake ki ko da bayan wani lokaci mai nisa. To waɗannan guda uku suna da wannan alfarmar gurin Ubangiji subhanahu wataala.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Kada ku yi zaton cewa Allah marabkani ne gabarin abin da azalimai suke aikatawa, yana sane da abin da suke yi.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Lalle dai yana jinkirta musu ne ba da azaba ba zuwa ranar da idan dina suke tulu-tulu a cikin wannan rana saboda azabar Allah, alƙiyama kenan.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم.
Za ka gansu suna masu yin sauri, suna ɗaga kawukansu, ba sa iya sunkuyo da kawukansu don tsoron wannan ranar.
وأفئدتهم هواء.
Zukatansu kuma holoko ne, babu komai a cikinsu sai tsoro.
وأنذر الناس يوم ياتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka tsoratar da mutane wato rana wadda azabar Allah take zuwa musu wurin alƙiyama kenan. A ran nan ne zaka ga kafirai suna cewa ya Ubangiji, suna roƙon Allah ya jinkirta musu in bai da su zuwa duniya su gyara aikinsu zuwa ajali abun ambato. Su amsawa wato makirayin da ya kira su zuwa kaɗai ta Ubangiji, kuma su bi manzanni wanda suka zo da shiriya zuwa gare su.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah sai ya ce da su, a ba ku ne kuka dinga rantsuwa a duniya kuna cewa ba za ku kau ba za ku gushe wato daga cikin wannan fili na rayuwa ba, sannan ba za a tashe ku don a yi muku hisabi ba?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم.
Kuma ai ku ne kuka dinga zama a cikin gidajen waɗanda suka zalunci kawukansu da kafirci. Kuma ya gabata gare ku mun bayyana muku irin yadda muke wa na farkonku a cikin azaba saboda ƙaryata annabawansu.
وضربنا لكم الأمثال.
Muka dinga sanya muku misalce misalce iri-iri a cikin Alkurani, amma duk da haka ba ku ba da gaskiya da Allah ba.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Suka dinga yin makirci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, makirci iri-iri. Sun kulla makircin da suka shirya za su kashe shi, ko su ɗaure shi, ko su kore shi daga cikin garin Makka. Kuma sakamakon makircin nan nasu ya tabbata ga Ubangiji. Ko da yake makircin nasu ma, saboda ƙarfin makircin nasu har ma zai kai ga cewa ya shafa duwatsu.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ka damu da dukkan abin da za su yi maka na makirci.
In sun kulla sau 1000, Allah zai warware maka sau 1000. Sannan kuma kai ku zaton cewa Allah zai saba wa manzanninsa alƙawarin da ya musu na taimako a gare su.
إن الله عزيز ذو انتقام.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai tsananin azaba ne ga wanda ya saɓe shi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Ka ambata ran da ake musanya ƙasa ba wannan ƙasar da mutane suka sani ba. Shi ne ake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sanda za a musanya ƙasa din, to mutane suna ina? Allah sai manzo Allah ke cewa ai sanda za a yi wannan musanyen ƙasar, sannan kowa yana kan siraɗi ana sauraron tsallaka shi. Sannan kuma sammai su kuma ake bindige su a wannan rana.
وبرزوا لله الواحد القهير.
Mutane suka fito suka yi reras ga Allah Ubangiji maɗayancin sarki mai rinjaye.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
A ran nan kake ganin mujrimai kafirai kenan ana ɗaure su a cikin maruruwa.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Kayayyakinsu kai ka ce an kunno su ne daga cikin ƙadiranuwa, shine man gilo wanda yake mai saurin kunnuwa. Man gilo yana kamawa da wuta in aka saka shi a guri, kamar yadda in aka saka fetur za ga wuta ta kama wannan gurin. To irin wannan rigar fetur ɗin ko rigar man gilo irin ta ce ake yanko wa kafirai ana sa musu rigar wuta. Wuta tana ci a jikinsu kuma ga kayan a jikinsu, wuta tana kama su.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت.
Haka nan ma sarabilu wandunan su ma na wuta ne, rigar wuta, wandon wuta.
إن الله
Wuta tana lallaɓewa fuskokinsu ana ƙona su da ita.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne. Allah yana yin haka dan ya saka wa kowace rai da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Shi wannan Alkur'ani isarwa ne ga mutane da yake bayyana cewa annabawansu sun isar musu da saƙon ubangijinsu, don a gargaɗar da su kuma a sanar da su hujjoji wanda za su tabbatar musu da cewa Allah guda ɗaya ne, babu abokin tarayya sai a gare shi sai shi kaɗai, don a dinga gargaɗar da mutane mabota hankula da wannan Alkur'ani. Alhamdulillah. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, wanda suke mana wasiya da bukatunsu Allah ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya na bukatun ƙasar mu, Allah ya kwanta da hankulanmu, wanda duk yake tashin hankulanmu a cikinta Allah ya mana maganinsa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu shaida Allah bukatun mu ke wantattu.
Allah ka amsa mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da marasa lafiya, matar Malam Umar ya sami, Allah ya bata lafiya. Dukkan majiyata Allah ya tashi kafaɗin su. Ya shafi 12, kul huwallahu uku waɗanda muka rasa. واشفنا من كل داء فينا وعافنا يا ربنا وفينا. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء لهم من النار. النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
سر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.